تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan safiya mai albarka, kuma mun sake mun waye gari kuma da ni'ima daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godewa Allah akan wannan ni'imominsa. Ga mu muna cikin wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan karatu da muke gabatarwa, duk da lokaci ne na kaiwa da kawowa a je neman abinci, amma 'yan uwa da dama sukan saurara don samun fa'ida daga cikin abin da ake iya gabatarwa na aƙalla awa guda. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da za mu gabatar ko muke gabatarwa, ya ba mu ikon aiki da shi da mu da ku baki ɗaya. Wannan sura, Suratul Mujadala, mun san abin da suran ke karantarwa. Ta tattaro wato ladduba na zama a majalisar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ta rusa al'adu, kuma tana koyar da yadda musulmi ya kamata ya san zama tare da munafuki, da irin cutarwa da munafukai da Yahudawa da Nasara suke wa addinin musulunci. Sannan kuma tana karantar da mu ladabi da kuma ɗa'a da ya kamata al'umman musulmi su yi don su girmama junansu. Har ma mun ga a majalisar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan waɗanda suke da daraja sun shigo majalisa, irin wayanda suka halarci yaƙin Badar, manzon Allah yakan tada waɗansu don a ba su wuri. Wannan yana karantar da mu cewa yara su zamanto masu ɗa'a da biyayya da girmama shugabanninsu, domin akwai waɗanda sun fi ka shekaru. Mun ga hadisin da manzon Allah ya nuna girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala, girmama dottijo musulmi mai furfura, mai farin gashi, don kai baka sani ba ko za ka yi ko ba za ka yi ba. Girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala, girmama malamai mahaddata Alƙur'ani masu karantar da addinin musulunci, girmama Allah ne in an girmama su. Shugabanni masu adalci, in an girmama su an girmama Allah, domin Allah ne yake umarni da yin adalci. Saboda haka kenan kaga Akwai waɗanda suka riga ka zuwa duniya. In addini ne, akwai wanda suka riga ka karantawa, ko da kana malami, akwai wanda sun riga ka yin karatu, suna gaba da kai. To girmama su, in ka girmama su, ka yi abin da shari'a yake so. Allah Maɗaukakin sarki ma ya yabawa ma'ana waɗanda suka yi rige-rige wurin karɓan wannan imani, duk da cewa duk Allah ya yarda da su, amma akwai mafifita, akwai masu daraja. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Allah madaukakin sarki ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka yi rige-rige suka riga ku wurin karɓan imani, wurin yadda da wannan karantarwa da addinin musulunci, min al-muhajirina wal ansar, daga cikin mutanen Makka da mutanen Madina, waɗanda suka riga karɓan addinin musulunci, waɗanda suka riga musulunta, ko su wa'annan radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kenan Allah yana so ya gwada mana wa'annan mutane da muhajir da ansar waɗanda suka fara karɓan addinin musulunci, ya zama tilas, ya zama dole a girmama su, a mutunta su, saboda girmama su girmama Allah ne da manzonsa. Don haka ya ku al'umman musulmi, haramun ne a musulunci mutum ya zagi sahabbai na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Mai yin haka ma Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mishi albarka. Waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Sannan kai kalmar ka da magananka shine tsinuwa gare su. Ka kira Sayyidina Abubakar ka la'ance shi, ka kira Umar ka la'ance shi, ka kira Usmanu ka la'ance shi. Mai yin wannan ba zai gama lafiya ba. Kamar yadda muka gaya muku, wanda duk yake saba wa iyayensa, wanda ke cin zarafin iyayensa, ba zai gama lafiya ba. Kowane zunubi mutum ya aikata, Allah zai jinkirta sai yinin kiyama ya kama shi da shi, banda saba wa iyaye. Saba wa iyaye, in mutum ya saba musu, to Allah yana gaggauta kama mai yin wannan laifi tun a nan duniya kafin ma ya koma zuwa ga Allah. To mun ga a wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana idan ka zo majalisa, to sai ya zamanto majalisan ta cika, to wanda duk ya matsa ya yalwata don ya taimaka wa ɗan uwansa ya samu wurin zama, to shi ma Allah zai yalwata mishi. Domin yadda kake so ka zauna a majalisin, kake so ka ji alheri, kake so ka samu fa'ida, to ɗan uwanka ma ka so mishi wannan alheri. Tunda mun karanta cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa, sai ya ƙi wa ɗan uwansa abin da yake ƙi wa kansa na sharri. Ya nuna in an majalisa ta cika wani ya zo, to a marmatsa, a marmatsa, a marmatsa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana abin da manzon Allah ya yi daidai ne yayin da waɗanda suka halarci yaƙin Badar suka shigo majalisa, manzon Allah ya ce wane tashi, wane tashi, wane tashi, aka ba su wuri. Yanzu misali muna zaune muna karatu, ga shugaban musulmai na jihar Adamawa gaba ɗaya ya shigo, shine Alhaji Muhammadu Shaibu Gire, shine chairman na Muslim Council na jihar Adamawa baki ɗaya. Girmamawa shine mu tashi mu bashi wuri don ya zauna, mu girmama shi, mu mutunta shi. Kuma dattijo irin wannan Allah ya karfafe shi da mu, ai abin mu gode Allah ne. Saboda haka a sai kenan musulunci na karantar da mu ladabi. Shi yasa manzon Allah da ya ga waɗannan 'yan Badar sun shigo, sun je yaƙin Badar, kuma ga su sun tsaya sun rasa inda za su zauna a wurin a fadan manzon Allah, sai annabi ya ce kai tashi, wane ya fulan, qum ya fulan, wane tashi. Sai aka zaunar da su. Amma sai munafukai suka soma cewa ai wannan ba rabo ba ne na adalci, ya tashe su suna so su ji kuma ya ajiye wasu.
Ai a musulunci ai duk daidai ake, daidai ake a musulunci wurin imani. Wanda ya fi jin tsoron Allah shi ya fi kusa da Allah. Amma har yanzu musuluncin ya ce a girmama magabata. Manzo Allah ya ce bai cikin al'umma na duk wanda baya girmama na gaba da shi, na gaban da kuma baya tausayawa na ƙasa, shi ma bai cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka girmamawa abu ne mai muhimmanci. Ya kamata musulmin Najeriya, musulmin Arewa, ya zama muna da murya guda, kamar yadda kullun jihar Adamawa take bani sha'awa. Muna da majalisa na council, na Muslim Council. Cikin wannan majalisa ba wanda baya ciki. Akwai 'yan Izala, duk muna ciki. Na taɓa zama mataimakin shugaba na wannan majalisa. Sannan akwai 'yan ɗariƙa, na Tijjaniya ne, na Ƙadiriya ne, na wane ne, duk suna nan. Akwai mabambanta ra'ayi daban-daban. In an zo ana zama ne don a tattauna matsala na al'umman musulmi, yaya za a sha kan abin da ya taso wa musulmai. Akwai ƙalubalen da ke fuskantar mu wanda mu kaɗai ƙungiyar Izala ba mu iya warwarewa. Akwai matsalolin da in ya taso 'yan ɗariƙa kawai ba su iya warwarewa. Amma aka samu wani forum da ake iya saduwa don a tattauna, to za a iya samun halli akan waɗansu abubuwa. Alabashi daga baya kowa ya san aƙidarsa ko? Yawwa, dama kamar Malam Aminu Kano ne ya ce wai Najeriya kowa ya san gidan ubansa. Saboda haka a sai kenan wannan ba zai hana mu haɗin kai ba. Amma babban haɗin kai dama shine mu haɗu a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk haɗuwan da ba haɗuwa ba ce ƙarƙashin Alƙur'ani, haɗuwa ne na ƙarya. Haɗuwan Yahudawa, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Allah ya ce zaka ga suna haɗe wuri guda, kansu kamar yana haɗe, amma zukatansu daban-daban.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Saboda su mutane ne da ba su da hankali, mu ko muna da hankali. Ya kamata mu zamanto masu haɗin kai, masu fahimtar juna. To yanzu aya ya nuna mana idan aka yi baƙo a majalisa, a yalwata, a yalwata ya zauna don a samu lada. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum, wa idza qila lakum inshuzu fanshuzu, wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat. Ya ku masu imani, idan an ce ku matsa, ku marmatsa, ku marmatsa a majalisa, hatta zaman majalisa ma addini na karanta da mu. Idan ka zo wucewa a hanya, musulunci ya nuna yadda za ka yi sallama, yadda za ka gaishe da waɗanda ka same su suna zaune. Kai kake da hakkin fara yin sallama. Kai da kake kan abin hawa, kai za ka yi wa na zaune sallama. Wanda ke tafiya da ƙafa shi zai yi wa wayanda suke zaune sallama. Kai da ka shigo yanzu ka same mu, kai ke da hakkin ka mana sallama. Kai yaro, in ka ga babba ka mishi sallama. Babba in yara ba su yi ba, kai yi musu don ka koya musu. Annabi haka ke koya wa 'ya'ya a Madina tarbiyya na addinin musulunci. To Allah na ɗaukaka wanda suka imani, amma ko cikin masu imanin hawa hawa ne, imanin wane bai kai na wane ba. Amma kuma ƙololuwan masu daraja su ne masu ilimi. Shi yasa in ba ku manta ba, jiya mun karanta, duk mutumin da yake yalwata wa al'umma a wurin zama, to Allah zai yalwata mishi ƙirjinsa, Allah zai yalwata mishi arzikinsa, Allah zai yalwata mishi hatta kabarinsa. In ba ka da abin da za ka ba wa 'yan uwa musulmai, hatta ka gamu da musulmi ɗan uwanka ka sake mishi fuska kawai, ka yi mishi murmushi, sai a rubuta maka ladan sadaka. In kuka yi musafaha kuka gaisa, kafin ku rabu sai a gafarta muku zunubanku. Don haka yalwatawa yana da muhimmanci. Sannan kuma malamai sun ce mutane uku suke yin ceto a gaban Allah ran tashin kiyama. Akwai annabawa, sannan akwai shahidai, sannan akwai malamai. Kenan annabawa suna yin ceto. Idan kiyama ya yi, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya Wato mala'iku su sauko su kewaye dukkan 'ya'yan Adam. Duk wanda yake so ya san kiyama da yadda take, manzon Allah ya ce idan ka karanta wani sura a cikin Alkur'ani, idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. وإذا النجوم انكدرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت.
Na'am.
وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت.
Me ya faru?
بأي ذنب قتلت.
Sannan.
وإذا الصحف نشرت.
Sannan.
وإذا السماء كشطت.
Sannan.
وإذا الجحيم سعرت.
Sannan.
وإذا الجنة أزلفت.
Me zai faru?
علمت نفس ما أحضرت.
Allah ya ce iza shamsu kuwirat, ranan nan da kuke kallo, rana da take fitowa, ran da ka daga ido kaga rana ta sako jiki ta faɗo ta fashe, akwai zaman lafiya? Rana tsakaninmu da rana yanzu mil nawa? Miliyan kusan 93 tsakaninmu da ina? Da rana. Amma yinin kiyama ranan nan za a sauko da shi dab da kan mutane kamar mil guda. Yanzu tsakaninmu da shi mil miliyan 93 ko fiye da haka. Amma idan kiyama ta yi, za a kawo shi dab da mil guda kan mutane. Zufa, tashin hankali yaya. Mu da muke rayuwa a wannan jiha mun san yadda zafi yake. To kana tsaye in kaga rana ta faɗo, ko kaga kawai idan aka shafe haskenta aka nemi rana aka rasa ta. Ganan idan an yi eclipse, zazzaɓin rana ko na wata, hankalin kowa ya tashi, ana ta kaɗa ganga, ana wane ne, ana wane ne, maimakon a roƙi Allah. Wa izan nujumun kadarat, idan ka ga taurari sun gurɓace, tauraru, tauraruwa, wannan ya shiga cikin wannan, sun faffaɗo, taurari sun faɗo, tashin hankali ya zo. Sai ce me?
وإذا الجبال سيرت.
Sannan wa'izar jibalu suyirat, wa'annan manyan-manyan duwatsu, Kilimanjaro, Mount of Kilimanjaro, manyan duwatsu da aka sani, duwatsun da muke gani irin jihar Plateau da sauransu, manyan duwatsun nan da an ajiye su dama don su kafa ƙasa ne su kame, in ka ga an tafiyar da su, an niƙe su, sun zama kaman gari. Ga dutse nan da ƙarfinsa da komai ya zama kaman gari, an niƙe da shi. Wa izal jibalu suyirat. Sai me?
وإذا العشار عطلت.
Wa izal isharu utilat, idan ka ga raƙuma masu kima, masu daraja, amma an wofantar da su, an fita sha'aninsu, ba mai kiwo, ba mai shi. Ga raƙumi da darajarsa, akwai raƙumi guda ɗaya tak da za a iya sayansa kiman kuɗin naira miliyan 1, ana samun fiye da haka. Kaga raƙuma nan an tara su wuri guda, ba mai shi, dabba mai daraja, mai kima, mai shi ya gudu, tashin hankali ya samu. In ana tashin hankali, in ana ta kai, ba a ta kaya ko, in ji Malam Bahaushe. Saboda haka wa yake maganan raƙuminsa? Shi yasa in tashin hankali ya zo a gari, da dukiyanka a gida, da menene da menene da menene, kowa bari yake yi. Za ka ga da 'ya'ya da iyaye da mata da kowa ana gudu, manya-manyan gidajen ana barinsu. Me ya zo? Tashin hankali. Allah ka tsare mu da tashin hankali. Wa izal isharu uttilat. Sai ce me?
وإذا الوحوش حشرت.
Wa izal hushu hushirat, dabbobin nan da suke ba da tsoro, da kura da damisa, karkanda karkanda, wane ne wane ne, in kaga a jeji suke zama ko ba jeji ba?
In an tattaro su gaba ɗaya yanzu, an shigo da su gari, an tara muku su wuri guda, suna kallon ku, kuna kallon su. Ran da aka ce ga abin da kake tsoro nan, shi ma ya tsorata, yana cikin tashin hankali. Abin da ke baka tsoro ya zama shi ma yana jin tsoro. Kamar halin da muka samu kanmu a ƙasa, ɗan sanda da soja shine in kaga kake jin tsoronsa, yanzu shi ma yana cike da tsoro. Akwai tashin hankali ko babu? Yadda za ka gane, ya ɗauko ƙasa ya ciccika, ya ciccika a cikin buhu, yana neman ina zai fake. In wata musifa ta zo, yana neman ina zai fake. Kai kuma kai ne kake tsammanin shi zai kare ka. Mai ƙoƙarin ya kare ka shi ma yanzu yana neman kariya. To in kana da hankali, ina za ka koma? Sai ka koma wa Allah. Shi ma mai bindiga in yana da hankali, ina zai koma? Ya koma ga Allah. Saboda bindigan bai da tasiri, ba mai tasiri sai Allah. Saboda haka wa izal wuhushu hushirat, in dabbobin nan masu ba da tsoro aka taro su wuri guda, sai Allah ya ce mai?
وإذا العشار عطلت.
Mun ji wannan, alarama.
وإذا البحار سجرت.
Wa izal biharu sujjirat, manya manyan kogi, koguna, teku. Kana tsaye kawai sai kaga teku ta kama da wuta, teku na cin wuta, an ƙyatta mata wuta. Je ka kogin da muke da shi a nan, kogin Benue. Kana zuwa kogi kana neman ruwa, in wuta ya taso, me ake nema a kashe wutan da shi? Da ruwa. To yanzu ruwan ne ya kama da wuta. La ilaha illallah. Ruwa na cin wuta. Akwai zaman lafiya? Za a ce a nemo malamai, a nemo waye addu'a. Ina malaman ma suna cikin tashin hankali, kowa na cikin tashin hankali. Wa izal biharu sujjirat, idan tekunan nan an ka kyatta musu wuta, suka kama da wuta, sai me zai faru?
وإذا النفوس زوجت.
Ana cikin haka, idan ka ga rayuka da suka mutu kuma ana harhaɗa su, ƙashi na tashi, ana haɗa mutane, kowa na fitowa cikin kaburbura, ka san akwai masifa. Sai me? Wa izal mau'udatu.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
In ka ga wadda aka binne ta lokacin jahiliya saboda tsoron talauci, ya mace an haife ta yar karama, wai in ta girma da me za a kai ta gidan miji? Saboda haka sai ya zamanto ubanta ya kama ta, ya turbuɗe ta, ya binne ta. To ranan za a tada ita gaban Allah ran tashin kiyama, a ce bi ayyi dhanbin qutilat, wani laifi kika yi aka kashe ki? Akwai ansa? Babu ansa. Sai ce
وإذا الصحف نشرت.
Wa iza suhufu nushirat, idan kaga an sako takaddu, kowa an sako mishi littafinsa, zai kama, kowa ya kama, na ƙwarai ya kama da hannun dama, wanda ba na ƙwarai ba ya kama da hannun hagu, kowa ya ɗauka. Za a ce mishi iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Wannan rana kai ka isa kai wa kanka shaida. Iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka isa kai wa kanka hisabi. Kana karantawa, shine yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, can ma sai fashe da kuka. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan.
وقالوا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Wa wajadu ma amilu hadira.
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Wala yazlimu rabbuka
ولا يظلم ربك أحدا.
Wa qalu, zaka ji suna cewa mali hadha alkitab, me ya samu wannan littafi? Sun ce me ya samu wannan littafi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Laifi ƙarami baya bari, ballantana babba. Komai gashi nan yana rubuce. To wannan shine wa'izas suhufu nushirat. Littattafan an sako, kowa ya ɗauka, kowa ya ɗauki nashi. Kai ka san abin da ka aikata, abin da ka manta ma gashi nan. Sai me?
وإذا السماء كشطت.
Wa iza sama'u kushidat, in saman nan kaga an fede ta, an fede sama ta rugurguje, babu ita, an nade ta. Sai me?
وإذا الجحيم سعرت.
In ka ga wutar jahima an kunna ta, tana ci, tana balbala, tana jira a kawo mata abokanan gaban Allah. Sai me?
وإذا الجنة أزلفت.
A ranan kuma aljanna an kusantar da ita, an mata ƙawa, ta yi ƙamshi, ta sha ado, tana jiran bayin Allah, masoya Allah. To in kaga wannan ya faru,
علمت نفس ما أحضرت.
Alimat nafsun ma ahdarat. Kowace rai ta san abin da ta gabatar. Kowa ya san abin da ya zo da shi. Gidan dama gida biyu ne na lahira, fariqun fil jannati wa fariqun fil sa'ir.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Waɗansu kan gidan aljanna ita ce makomarsu, Allah ka samu ne. Waɗansu ko gidan wuta ita ce nasu, Allah ka sa ba mu ba ne. To wannan rana mai ban tsoro, ana cikin tashin hankali da masifa da damuwa, ranan da ita kanta mace mai ciki ma don tsoron wannan ranan tana haife abin da ke cikin cikinta.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Yaya mutane suke ciki, alarama?
وترى الناس سكارى.
Anya buguwa suka yi?
وما هم بسكارى.
Wai me ya faru?
ولكن عذاب الله شديد.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranan da kake gani, wannan rana ta kiyama, duk wata mai shayarwa a ranan tana yadda abin da take shayar da shi. Kuma bayan ta yadda shi, yaro ne yana shan nono, an jefar da shi. Da za ka duba ka ga kan yaron a wannan ranar saboda tashin hankali, za ka ga yaron kansa ya zama fari sol, furfura ya feso mishi. Jariri mai shan nono ya yi farin gashi don tsoro da tashin hankali. Yanzu duk tashin hankalin da ke faruwa, an yadda yaro bai san ma me yake faruwa ba, amma kiyama jariri sai ya san kiyama ce. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Duk wata mai ciki, ko da wata ɗaya ne cikin, tana haifar da wannan ciki. Wataran nasa sukara, kana ganin mutane suna cikin maye, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kamar sun sha giya. Allah ya ce wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba. Me ya faru? Walakin na azaballahi shadid, azabar Allah ta yi tsanani. Allah ka kiyashe mu. To a wannan rana za a tattara dabbobi, a tattaro 'ya'yan adam, a tattaro aljanu, ga aljanu, ga dabbobi, ga 'yan adam. Sai Allah ya sa mala'iku kuma su yi sahu-sahu. Mala'ikun sama ta farko su sauko su kewaye mutane da aljanu. Mala'ikun sama ta biyu su kewaye mala'ikun sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta uku su kewaye ta biyu, ta huɗu su kewaye ta uku, ta biyar su kewaye ta huɗu, ta shida su kewaye ta biyar, ta bakwai su kewaye ta shida. Kuma Allah da kansa a ranan, waja a rabbuka wal malaku saffan saffa.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Waji a yau ma'izin kuma.
وجيء يومئذ بجهنم.
Me zai faru?
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Me zai ce kuma?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Ya ayyatuhan nafsu.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Me za a ce da ita?
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Ina za ta shiga?
فادخلي في عبادي.
Sai ina?
وادخلي جنتي.
To Allah ya sa jannati za mu shiga. Saboda haka a ranan Allah zai zo, waja rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo zuwa wace iri shi ya sani. Yaya Allah zai zo ba mu sani ba, amma ya ce zai zo. Wal malaku saffan saffa, mala'iku sahu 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 sahu.
Mala'ikun sama sun sauko na ɗaya, na biyu sun sauko, na uku sun sauko. An kewaye kowa da kowa. Ranar ɗan adam zai yi nadama, zai yi regretting, he will regret, regret, regret. Zai yi kuka, ya yi kuka, amma it's too late to cry when the head is cut off. Nadama ba shi da amfani. Yau mai tazakkarul insan, a lokacin ɗan adam zai yi tunani, zai yi wa'azi, zai yi nadama.
جيء يومئذ بجهنم.
A ranar ga jahannama an kawo ta, ko? Ga jahannama ta zo tana ci, ana riƙe da ita, mala'iku 70,000 suna riƙe da ita. Mala'ika ɗaya in ya sauko duniyan nan ba ta ɗaukarsa. Mala'ika Jibrilu ya sauko da fiffike 600, manzon Allah ya gan shi. Kowane fuka-fuki tsakanin ɗaya fuka-fukin kamar mahudar rana zuwa mafaɗarta. Ya cika sasannin duniya gaba ɗaya. Saboda haka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Ranar ɗan adam zai yi fargan jaji, zai yi nadama, amma ina wa'azi zai mishi amfani a lokaci? Za su ce a mai da mu duniya ya Allah, in an mai da mu duniya za mu yi abin kirki, za mu yi kaza. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce kawai da yake faɗi. To saboda haka yanzu ga mala'iku sun sauko sahu sahu, Allah da kansa ya zo irin zuwa da ya dace da shi. Ina muke? Ina ɗan adam? Ina aljani? Ina dabbobi? Ina gudu? Ya ma'asharar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Akwai wurin gudu?
لا تنفذون إلا بسلطان.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu, domin ku aka ɗaura wa shari'a, dabbobi babu ruwansu, duk da ce su ma akwai kisasi tsakaninsu, amma ba a ɗaura musu shari'a ba. Ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu, to yau ga fili ga mai doki. In istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Wanda ke iya gudu a yau ya gudu, to a doggi ma a doggi mere, wala ko a hata, wala a hata, wala a hata, ba inda zaka je, in ka gudu ma ka gudu banza. Saboda haka Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu, wanda duk zai iya gudu a yau ga fili ga mai doki ya gudu. La tanfuzuna illa bi sultan, ba mai iya gudu, ba mai tsira sai wanda ya zo da hujja kubutacciya tacacciya, sai wanda ya zo da alkur'ani da sunnan manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Dan bidi'a a ranar ya shiga uku, domin annabi yana nesa nesa, ba shi ba su. A lokacin kar ku manta ga rana tana ci, ga rana na mutane sun tagayyara, sun fita cikin hankalinsu. Shi yasa a wannan rana da wannan masifa da ake ciki, al'umma za su rasa duk duniya, za a rasa to ina za a je ne. Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba irin wannan rana. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ga mala'iku sahu sahu, kuma babu wanda ya isa ya yi magana, ba wanda ya isa kuma ya ceto a wurin. Sai a tattaru gaba ɗaya a zuwa samu annabi Adam, a ce kai ne farkon annabi, ka taimake mu, ka roƙi Allah a yi hisabi, ɗan wuta ya je wuta, ɗan aljanna ya je aljanna, wahala ta yi yawa. Annabi Adam ya ce ba ni iyawa, yau Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba, ni ma akwai laifin da na yi, ina tsoro duk da cewa Allah ya gafarta mini, ni ma katta tashi mini yau. Izhabu ila gairi, ku je zuwa wurin wani na. A tattaro a zo wurin annabi Nuhu alaihi salam da musulminmu Da kafiran da aljanu, kowa da kowa gashi nan an rasa ina za a je. A zo wurin Annabi Nuhu, iman muna roƙonka annabin Allah, ka roƙi Allah a yi hisabi, ɗan wuta ya je wuta a huta, ɗan aljanna ya je ya huta cikin gidan aljanna, ɗan wuta in ya shiga wuta ba hutu da ba. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce yau Allah ya yi fushi fushin da bai taɓa yi ba, ni ma ina tsoro, na yi wata addu'a, na ce Allah ya halaka duniya gaba ɗaya.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Ya ce wannan addu'a da na yi a wannan rana ina tsoro kar a kama ni da shi, duk da cewa ban yi addu'an ba sai da Allah ya ce mini ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qata'a man, ba wanda ya saura zai imani sai wanda ya riga ya imani. Ya ce saboda haka ba ni iyawa, ku je zuwa ga wani na. A bar Annabi Nuhu, a dawo wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, ce ya kai Annabi Ibrahim, ka roƙa mana Allah, ɗan aljanna ya je aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, ai hisabi. Annabi Ibrahim ya ce ni ma yau ina tsoron Ubangijina, ina tsoron kar ta tashi mini, na san laifin da na yi wa Allah, duk da cewa ya gafarta mini, saboda haka ku je zuwa wurin wani na. A zo zuwa wurin Annabi Musa alaihi salam, kai annabin Allah ne, Allah ya turo ka zuwa ga bani Isra'ila, kai ne mai kaza, kai magana da Allah, roƙa mana Allah, ‘yan aljanna su je aljanna a yi hisabi, ‘yan wuta su je wuta. Annabi Musa ya ce yau Allah ya yi fushi da bai taɓa yi ba, ni ma ina tsoro, ina da irin nawa laifin, duk da Allah ya gafarta mini.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلان يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
Sai me faru?
قال هذا من عمل الشيطان.
Menene ɗabi'ar shaidan?
إنه لكم عدو مضل مبين.
Saboda haka Annabi Musa alaihi salam shi ma ya gaya wa Allah, ya gaya wa sauran taron jama'a cewa ina da irin laifina da na yi wa Allah, duk da Allah ya gafarta mini, amma ina tsoron kar ta tashi. Kenan ku je zuwa ga wani na. Sai a taso a zo wurin Annabi Isa alaihi salam, kai ne wanda ka zo duniya ta hanyar uwa ba uba. Allah ya cika kamalar ikonsa don ya nuna wa duniya miracle na Allah, ma'ana Allah na da iko ya nuna cikan ikonsa, ya sanya wani miracle, wani mu'jiza ta hanyar zuwa ka duniya. Ka roƙa mana Allah, ka yi mana ceto, a yi hisabi. Annabi Isa ya ce ina, yau Allah ya yi fushi fushin da bai taɓa yi ba, ni ma ina tsoro, domin mutane na sun riƙe ni abin bauta, sun ce ni Allah ne, wasu sun ce ni ɗan Allah ne, wasu sun ce uwa ta Allah ne.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Saboda haka Annabi Isa alaihi salam Allah zai tambaye shi, ya kai Isa, kai ka gaya wa mutane su riƙe ka da uwarka abin bauta su bar Allah? Sai ce ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban gaya musu ba, abinda na gaya musu su bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinsu.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Amma ba
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Na'am.
وأنت على كل شيء شهيد.
Saboda haka Annabi Isa alaihi salam zai gaya wa mutanensa, Allah Maɗaukakin sarki zai ce da Annabi Isa gaban Allah ran tashin kiyama, kai kace su bauta ma? Ce a ya Allah, abin da ka aiko ni da shi su bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinsu, shi na gaya musu. Saboda haka amma lokacin da nake cikin su zan iya ba da shaida da abin da na gani, amma lokacin da na koma zuwa gare ka ya Allah, ban san abin da suka aikata a bayana ba, kai kuma kai ka san abin da ya faru. Kenan Annabi Isa na nuna shi ma ba zai iya ceton ba a lokacin. Daga nan sai a ce to a je wurin wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An rungumo gaba ɗaya an zo zuwa wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa ce ya Rasulallah, kai ne cikamakin annabawa, kai ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko zuwa ga duniya baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Kuma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Kai ne Allah ya aiko ka zuwa ga duniya gaba ɗaya, kai ne zuwanka rahama ce ga kowa. Ka roƙa mana Allah a mana hisabi. Ana zuwa manzo Allah sai ce ana laha, ana laha, wannan ceton dama tawa ce, tawa ce, tawa ce. Ba wanda ya isa ya ceton a yau sai da izinin Allah. Ceton gaba ɗaya dama ba na kowa ba ne, na waye? Na Allah. Yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Qul lillahi shafa'atu jami'an.
قل لله الشفاعة جميعا.
Ka ce ceto gaba ɗaya ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. Saboda haka ya sanya ta a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan manzon Allah zai je sunkuya a al'arshin Allah, yayi sujjada, yana addu'o'i, yana roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ceton al'ummarsa. Wannan addu'a, wannan alƙawari da manzon Allah Allah ya mishi, wa ba'asu maqaman mahmudan ladhi wa'atta. Shi yasa bayan kiran sallah, in kai ana kiran sallah, mai kiran sallah Annabi ya ce kai koyi da shi, in ya gama kai wa Annabi salati, daga nan ka karanta Allahumma rabba hazihi da'wati tamma. In ka karanta, manzon Allah ya ce cetonka ya halatta, kana cikin wanda zan ceta ran tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmai, daga nan Allah zai ce wa manzon Allah, ɗaukako, sal tuta, ka roƙa za a baka, ka nemi ceton za a baka ceton al'ummanka. Shi yasa manzon Allah shi kullum matsalarsa da damuwarsa a duniya har lahira al'ummarsa ce. Ummati, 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 al'ummata, al'ummata. Kun ga yadda aka yi wa manzon Allah a Ta'ifa, an jefe shi, an zubar da jininsa. Allah ya turo mishi mala'ika don ya ɗau mishi fansa, sai ya ce a'a, ina roƙon Allah ya shirya da waɗannan mutane, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kuma duk wani abin da zai sa al'umma tsanani da wahala, manzon Allah baya so. Azizun alaihi ma anittum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Sai ce me? Shi kullum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato mai tausayi ne ga al'ummarsa. Da qad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku daga kawunan ku, daga cikin ku, ba aljani ba, mutum ne irin ku. Kuma azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku shiga wahala da tashin hankali, manzon Allah baya son sa. So da yawa manzon Allah zai zo masallaci da niyan zai karanto sura mai tsawo, da ya yi kabbara ya soma karatu, in ya ji kukan yara ƙanana a baya, sai manzon Allah ya fasa dogon karatun, sai ya karanta ƙananan sura. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda tausayi ba zai karanta dogon sura ba, saboda uwaye mata da suke baya suke bin manzon Allah a masallaci kada su wahala. Wata rana Annabi ya yi sujada, aka jira, aka jira, Annabi zai dago, bai dago ba, aka jira bai dago ba, aka ga dogon sujada, sujadan ya yi tsawo, har hankalin wasu sun so mu tashi cewa ko dai wani abu ya faru da manzon Allah ne. Sai wasu su ɗan ɗago su gani.
A sai jikan manzon Allah ne ya zo ya hau kan wuyan manzon Allah yayin da annabi ke sujada, sai yana kama kunne manzon Allah yana wasa da shi, alhalin annabi na cikin sujada. Annabi baya so ya ɗauka ko don in ya ɗago yaron zai faɗo kuma zai ji ciwo. Sai da manzon Allah ya haƙura hakan a cikin sujada, sai da yaron ya gaji da wannan wasa a bayan manzon Allah ko a wuyan manzon Allah har ya sauko, sannan manzon Allah ya ɗaukako. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk abin da zai sa ku matsala da damuwa annabi baya so. Ba ku gani ba wani ya shigo masallaci, annabi na karantarwa, ya je gefe sai ya fitsari a masallaci a Madina. Sahabbai suka taso za su buge shi, annabi ya ce ku ƙyale shi, ku ɗibi ruwa ku zuba wa bawalinsa. Aka ɗibi ruwa aka je aka zuba. Daga nan annabi ya kira shi ya ce kaga wannan masallaci ne wurin da muke ibada, inda kowa zai yi fitsari a wannan wuri, wurin zai zaunu? Ce ya Rasulullahi ba zai zaunu ba. Ce to ai ya Rasulullahi ni ma musulmi ne, na zo tambayan addini ne, a sai ba ƙauye ne. Annabi ya ce to kar ka ƙara. Aka mishi nasiha mai kama hankali. Ya tashi zai tafi yanzu saboda jin daɗi da tausayin da ya ga annabi ya yi mishi, sai kafin ya hau dabbarsa sai ya wata addu'a. Ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, in ka tashi sa mutane a aljanna, daga ni sai Muhammadu kawai zaka samu, sauran mutanen duniya kai ka san yadda zaka yi da su. Sai manzo Allah ya ce haƙiƙa ka takura abu mai faɗi, aljanna na da faɗi na Allah ne. Me yasa ya so da shi da annabi kawai su shiga aljanna? Saboda tausayawa da manzon Allah ya mishi. Me yasa ya ce kowa ma ya je wuta? Ya ga abin da wa'annan suka taso za a casa shi. Saboda haka manzon Allah na da irin wannan. Kun manta manzon Allah ya fito wurin yaƙi ya rataye takwabinsa a jikin itaciya yana hutawa, kafiri zai ɗauki takwabin, yana ɗaukan takwabin sai ya tashi manzon Allah. Manzon Allah na tashi sai ya ga takwabinsa a hannun kafiri, abokin gaba, soja ne kawai yana zaune sai ya ga bindigansa a hannun abokin gaba, kaga sai saranda hands up kawai. Manzon Allah na tashi yana ganin wannan takwabin a hannun abokin gaba, sai abokin gaban ya ce Muhammadu yau wa zai hana ni in kashe ka? Sai manzon Allah ya ce Allah, Allah ne zai hana ka kashe ni, baka iyawa. Yana faɗin wannan sai gashi kamar lantarki electric ya shokin hannun wannan kafir, sai ga takwabin ya faɗo. Kenan in ka dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi.
إن الله بالغ أمره.
Shikenan, a sai Allah ya isa ka dogara gare shi. Annabi sai ya ɗauki takwabin, yana ɗaukan takwabin sai ya ce to ni kuma yanzu wa zai hana ni in kashe ka? Ce Muhammadu kai mutumin kirki ne, ba san ka da haka ba. Kenan annabi ya samu daman zai rama, yana roƙo yanzu yana lalama. Sai manzo Allah ya ce to je ka an yafe ka. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mai saukin hali. Yanzu manzo Allah ya koma ya kwanta, shi wannan kafirin yana tafiya bai yadda ba, can sai ya juyo ya ga ko annabi zai bi shi. Annabi baya haka. In ya yafe maka ya yafe kenan. In ya yafe ya yafe. Ga wasu da manzon Allah ya kidan yasu a yaƙin Fatuhu Makka, annabi ya ce da wane da wane in kun gansu ku sare kansu, ko da sun lulluɓe kansu a jikin ma'ana kiswatu ƙaba, ko sun shiga cikin rigan ƙaba suka ɓoye, annabi ya ce ku sare kansu. Da aka zo aka ci Makka sai gashi duk sun gugudu, amma ɗaya daga cikinsu sai ya samu Sayyidina Usmanu, sai ce yana neman Usmanu ya ba shi mafaka kuma ya kai shi zuwa wurin manzon Allah. Sai ga Sayyidina Usmanu, annabi na kunyarsa, sai gashi ya zo da wannan kafirin wanda manzon Allah ya ce in an gan shi ko a cikin rigan ƙaba ya lulluɓe ku sare kansa, in ji manzon Allah. Sai gashi kuma ya zo tare da sahabin annabi da annabi yake jin kunya, surkin manzon Allah. Suka zo suka zauna, sai manzon Allah sai ya kalli sahabbai, sai ya sake kallon nan, ba wanda ya ce kala.
Sai Sayyidina Usman ya ce, ya Rasulullah, ka karɓi tuban wani, ka yi haƙuri a yafe mishi. Sai annabi ya kau da kai. Ya sake juyowa ce, ya Rasulullah, a yi haƙuri. Sai daga baya manzon Allah sai ya sauka, sai ya karɓi mubaya'a, sai ya karɓi tubansa, sai ya musulunta. Ana gamawa, bayan da ya musulunta sai annabi ya ce, me yasa lokacin da ya shigo da na juya na kau da kai na ƙi karɓa, wani ku bai ɗauko takobi ya sare kansa ba? Da a lokacin wani daga cikin ku ya ɗauko ya sare kansa, da shi kenan. Sai suka ce, to ya Rasulullahi, ai da ka ɗan mana signal da ido cewa kana so mu gama da shi. Sai annabi ya ce, bai dacewa a ce annabi ya yi ainihin wato ha'inci. Manzon Allah in bai son abu baya so. In juya in yi signal in ce ku gama da shi, babu. Ah, annabi baya wannan. Saboda haka shugaba na ƙwarai ma in yayi magana kawai ya cika. Yanzu za ka samu wani gwamna ne, wani shugaban ƙasa ne, amma hatta a wurin approval ɗinsa da signature da yake yi, kwamishinansa na finance, ministansa na finance ya san me shugaban yake nufi. A takarda ya nuna ya ba da approval, ya yadda, amma in ka zo sai minista ya maka haka, ya ma haka. Kenan da shi da shi suna da wani terms da suke ganewa, akwai ha'inci kenan. To manzon Allah baya irin wannan. In ya ansa maka ya ansa. Daga nan ya juyo aka yafe wannan bawan Allah, Ibn Abu Shuraih, in ban manta ba. Saboda haka sai kenan kaga wajibi ne a matsayinka na musulmi ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi tsakani da Allah. Don haka manzon Allah shine yanzu ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a yi me? A yi hisabi. Saboda al'umma gaba ɗaya sun zo. To daga nan shine Allah Maɗaukakin sarki zai ba da dama a hisabi. Kafin nan ana cikin wannan wahalan, manzon Allah ya ce akwai mutane guda bakwai a cikin wannan tashin hankalin da ake kaiwa da kawowa, su ba su san ma ana tashin hankalin ba. Imamun adilun, shugaba mai adalci. In kai adalci, manzon Allah ya ce Allah da kansa zai maka inuwa da inuwan al'arshi, yawma la zilla illa zillu, ranar da babu wani inuwa sai inuwan Allah. Ana cikin wannan tashin hankali, a yi nan, a yi nan, ba ruwan shugaba mai adalci. Shabun na shafi ibadatu rabbihi, matashin da ya rayu ya tsaya yayi wa Allah da'a, bai zama dan bangan siyasa ba, yayi karatun addini, yayi karatun zamani don ya kare addininsa. Ran da ake wannan gwagwarmaya, rana ta zo mil 1 da kan mutane, ana cikin tashin hankali, ana neman mai ceto. Shi tun kafin a samu mai ceton, Allah ya bashi ceto, ya mishi inuwa da inuwan al'arshi ran tashin kiyama. Na uku, rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, abokanan da suke soyayya don Allah, wannan soyayyan saboda Allah zai sa su samu inuwan al'arshi ran tashin alkiyama. Rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjid, mutumin da zuciyarsa ya rataye da masallaci, bai iya sallah sai a masallaci. Ina ka fito? Masallaci. Ina zaka? Masallaci, masallaci, masallaci. Shi ma yana cikin wanda Allah zai mishi inuwa da inuwan al'arshi yawma la zilla illa zillu. Rajulun dhakara Allah qaliyan fa fadat aynahu, mutumin da kawai yana zaune sai ya tuna da Allah, ya dinga zub da hawaye, yana zub da hawaye, yana tunanin komawa ga Allah, yana tunanin kwanciyar kabari, yana tunanin mala'ikan mutuwa, yana tunanin wannan rana, ran da Allah madaukakin sarki ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa sahibatihi wa akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Na'am. Yana tunanin wannan rana mai tashin hankali, sai gashi ya zub da hawaye, hawayensa don Allah, don tsoron Allah. Wanda duk ya zubar da hawaye don Allah, annabi ya ce idanuwa guda biyu Allah ba zai ƙona su ba. Ainun bakat min kashiyatillah, idon da ta yi kuka don tsoron Allah, da idon da ta kwana tana kulawa, tana gadi, tana agaji, tana ba musulmi kariya. Dan agaji da yake kwana a wurin wa'azi bai yi bacci ba don al'umma kar a cutar da su, shi ma annabi ya ce idonsa Allah ba zai ƙona baran tashin kiyama. Wanda ya zub da hawaye don tsoron Allah zai samu inuwan al'arshi ran tashin kiyama. Sannan rajulun Da'atu imra'atun, mutumin da wata mata ta kira shi, wace iri? Zatu mansabin wa jamalin, faqala inni akhafu Allah. Mace mai daraja ta kira shi ya zo ya zina da ita, ya ce ina tsoron Allah. Yana da ikon yayi zina don ƙarfin dukiya, don mulki, amma don tsoron Allah ya fasa. Shi ma Allah zai mishi inuwa da inuwan al'arshi ran tashar kiyama. Na bakon su shine rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha, mutumin da ke ba da sadaka yana boyewa, hatta dama hagu bai san abin da dama ke bayarwa ba. In an ce sadaka gashi, sadaka gashi, shi ma Allah zai mishi inuwa da inuwan al'arshi ran tashin alkiyama. Yan uwa musulmai, ayan ma guda ɗaya ba mu hau kanta ba, ba mu fassara ba, muna kan munasaba, sai kuma gashi lokaci yayi. Mun ce dama awa ɗaya tak za mu yi karatun domin kada mu gaji kuma ku gaji, kuma muna da wani karatu irin wannan da ƙarfe 4:30 shi ma da yamma muna yi. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar, kuma in mun yi kuskure muna fatan Allah shi gafarta mana. Sai gobe za mu ci gaba akan wannan, mu ƙarasa mu ga darajar masu ilimi da muhimmancin neman ilimi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأخي وبنيه.
Aje mana ita alarama sai gobe. Ita ma sai gobe alarama. La ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.